Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasantuwa da ku a cikin littafin Hikayoyin Sadaukai, littafi na shida na Umar Muhammad Sangaru, wanda ni Sharif Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Mobile TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata cikin littafi na shida. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Sai da ya rage bai fi taku huɗu ba tsakaninsu, sai dukkaninsu suka daka tsalle sama suka kai wa juna wawan naushi. Shi dai Shalkar naushi ya kai wa Kulbas a gefen ƙirjinsa da hannunsa guda. Cikin sa'a kuwa ya sami nasarar gabza masa naushi, ai kuwa take ƙirjin Kulbas ya burma, wato ya faɗa, nan take ya kurma uban ihu ya faɗo ƙasa magashiyan. Amma kafin jarumi Shalkar ya sami nasarar naushin Kulbas, shi ma ya sami dira masa dundu a gadon bayansa. Ai kuwa take shi ma Shalkar ya zabga uban ihu ya silale ƙasa domin ji ya yi tamkar ƙasusuwan gadon bayansa sun karye gaba ɗaya. Nan take alƙalan gasa suka soma ƙirga daƙiƙu, sai suka ƙirga daƙiƙu 20 a cikin su Shalkar babu wanda ya motsa. Sai da ya rage saura daƙiƙu 2 kacal, kawai sai aka ga Shalkar ya tashi tsaye cikin tsananin ƙarfin hali. Ai kuwa nan take alƙalan gasa suka tabbatar da cewa Sadauki Shalkar ya lashe gasar kokawa da aka yi. Ohoho! Nan fa filin fadar ya ruɗe da shewa da sowar jama'a suna masu yi wa Shalkar jinjina bisa wannan gagarumin nasara da ya samu. Har sai da Sarki Faharul Bashakur ya ɗaga hannunsa sannan aka yi tsit kamar mutuwa ce ta gifta. Sarki Faharul Bashakur ya soma bayani kamar haka: Ya ku jama'ar birnin Kisra, ku sani cewa gaba ɗaya jaruman wannan gasa sun faɗi. Sadauki Shalkar ne kaɗai ya lashe ta, saboda haka yanzu za mu damƙa masa gatarin Dodo Sammuda. Ya kai babban jarumi, zo ka karɓi wannan gatarin domin ka je tsaunin Mahishtara. Ko da Sarki Faharul Bashakur ya zo nan a zancensa, sai ya zaro wani gabjejen gatari a gadon bayansa, sannan ya yafito Shalkar da hannunsa guda. Shalkar ya tako da sawayensa ya zo har gaban sarki ya risina ya karɓi gatarin, ya juya ya dubi jama'a ya kwarara uban ihu irin wanda mazaje suke yi a yayin da suka yi nasara. Shi dai wannan gatari an ƙera sa ne da ƙarfen diamond, kuma yana da tsananin kaifi yadda komai kaurin dutse ko ƙarfe yana iya tsarge shi. Sadaukai da yawa sun mutu wajen ganin sun mallaki gatarin, amma ba su sami damar hakan ba. Sarki Faharul Bashakur ya dubi Shalkar ya ce, Mun damƙa maka wannan gatari domin ka share wa gimbiyarmu hawaye, kuma ka yi hanzari ka tafi zuwa tsaunin Mahishtara kafin aljani Saharin Lambuza ya gane shirinmu. Ko da gama jin wannan batu, sai Sadauki Shalkar ya yi bankwana da fada, ya kama dokinsa ya nufi hanyar da za ta kai shi lambun Sulsam, dan dai fadar ta watse kowa ya kama gabansa. Lokacin da Sadauki Shalkar ya iso lambun Sulsam, sai ya kunna kai zuwa cikin lambun ba tare da masu gadin lambu sun yi masa wata gardama ba. Yana shiga ne ya hango Gimbiya Ramlatu zaune bisa wannan kujera ta alfarma, amma wannan karo ba ta taso ta tare shi ba, kawai dai murmushi kawai take yi masa har ya je inda take zaune idanunsa na kan nata. Yana zuwa daidai inda yake sai ta yi masa barka da zuwa, sannan ta kama hannunsa ta ja shi zuwa wani ɓangare na lambun. Maimakon ta nufi wannan ɗakin kamar ta yi a farko, sai da suka yi tafiyar daƙiƙu sannan suka iso wani fili na musamman. Shi dai wannan fili an ƙawata shi sosai, an zuba waɗansu kujeru guda bibbiyu har kusan guda 40, kuma duk inda aka ajiye kujeru biyu sai an sanya teburi guda. Gimbiya Ramlatu da jarumi Shalkar suka zauna kan wasu kujeru guda biyu wanda teburinsu yake ɗauke da farantan abinci. Nan take Gimbiya Ramlatu ta yi masa tayin abinci, ai kuwa sai ya hau kimtsa cikinsa. Sai da ya ci abinci sosai ya ƙoshi sannan Gimbiya ta dube shi ta ce, Akwai matsala fa. Jarumi Shalkar ya ce, Wacce matsala kenan? Idanun Gimbiya Ramlatu suka ciko da ƙwalla sannan ta kwashe labarin haɗarin da ke jikin tsaunin Mahishtara kamar yadda mahaifinta ya zayyane mata, ta faɗa masa. Ko da gama jin wannan labari, sai jarumi Shalkar ya murmushi ya ce, Ya ke Gimbiya, ina son ki sani cewa ko da haɗarurrukan tsaunin Mahishtara sun ninka haka sau 10, sai na tunkari tsaunin domin na sami nasarar mallakanki. Ya ke kyakkyawar da babu kamar ta a duk faɗin wannan nahiya taku.
Sa'ad da Gimbiya ta ji wannan batu daga bakin Shalkar, sai jikinta ya sanyi kuma hankalinta ya ɗan kwanta, ta sake duban shi ta ce, "Tabbas kana da kakkiyar zuciya irin ta manyan mazaje, kuma idan ka sami nasara hallaka aljani Saharin Lambuza, duniya za ta san ka kuma za ka samu ɗaukaka wacce wani mahaluki bai taɓa samu ba. Ni kuma zan yi alfahari saboda na auri sadaukin duniya." Jarumi Shalkar ya murmushi ya ce, "Da sannu wannan buri namu zai cika, ke dai ki taya ni da addu'a kawai. To ni kam Gimbiya zan tafi, shi kenan tashi in raka ka ya kai hasken raina." Gimbiya ce ta yi wannan kalami a lokacin da ta kama hannun Shalkar ta ja shi zuwa ƙofar ficewa daga lambun. Nan dai ya mata sallama ya tafi. Lokacin da Shalkar ya iso gida, sai ya wuce kai tsaye zuwa tirakar attajiri Shu'uman ya kwashe labarin duk irin nasarar da ya samu ya zayyane masa. Attajiri Shu'uman ya murmushi ya ce, "Da kyau ɗana, maza tashi ka je ka fara shiri domin gobe za mu yi sallama da birnin nan." Nan take Shalkar ya miƙe tsaye ya nufi ɓangaren turakarsa domin su fara shirin tafiya. Shin Sadauki Shalkar yana samun nasarar tarwatsa tsaunin Mahishara? Shin su Sadauki Nashmir suna kashe attajiri Shu'uman kamar yadda aka umarce su? Akwai jarumar da Shalkar zai haɗu da ita su yi tafiyar tare, wacce ce ita? Ina labarin aljani Saharul? Wanne mataki zai ɗauka idan ya gane shirin su Shalkar? Sa'ad da jarumi Asdas ya zo nan a labarinsa na hikayar Shalkar, sai ya yi shiru. Sarki Zairul ya ce, "Ya kai babban jarumi, tabbas wannan hikaya tana ƙunshe da ɗimbin jaruntaka da kuma darasi." Jarumi Asdas ya murmushi ya ce, "Ai nan ma rabi kawai ka ji, baka je da Shalkar yake shan wahala ba tare da wata shaiɗaniyar jaruma." Sarki Zairul ya ce, "Sai yaushe za ka ƙara samun hikayar?" Jarumi Shalkar ya ce, "Duk lokacin da muka samu hutu irin wannan, maza ku tashi mu fara shiri domin shiga daji na gaba, wato Shabaril Sakaj." Ko da Asdas ya zo nan a zancensa, sai ya tashi ya soma kimtsawa yana mai ɗaɗɗaura takubbansa da masunsa. Su Sarki Zairul ma sai suka yi koyi da shi, cikin daƙiƙu kaɗan suka kammala shirinsu. Aljani Baziyara ya rankwafa suka haye bayansa ya cilla da su cikin gizagizai yana mai tunkarar dajin Shabarul Sakaj, wato gungun arnan daji. Wannan shi ne abin da ya faru ga su jarumi Asdas da Sarki Zairul bayan sun fafata mummunan yaƙi da Samudawan aljanu na dajin Bogatul Jinni. A can birnin Lailub kuwa, Yarima Imran ya soma girma domin har ya kai shekaru 3 da haihuwa. Yaron yana da tarin baiwa iri-iri, ga shi dai yaro amma duk wasu dalasimai na tsafi da ake koya masa take yake haddace su. Yana da baiwar surar jiki, ga shi dai yaro ɗan shekara, amma in ka gan shi za ka ce ya shekara 7. Yarima Imran ya taso da tsananin ƙaunar mahaifinsa Ihsanatu, kuma sau tari yakan tambaye ta ina mahaifinsa. Kawai sai ta ce masa, "Ya kai Yarima, ka bari sai ka ƙara girma hankali ya zo maka sannan zan sanar da kai labarin mahaifinka." A ɓangaren su jaruma Badi'atul Hushaira da Sadauki Raziyan kuwa, bayan sun dawo daga dajin Barzas, wato inda suka yi gasar farauta, sai suka wuce zuwa wani lambu da ke cikin gidan sarautar birnin Lailuf. Lambu ne ƙaton gaske mai tsawo da faɗi, ko ina furanni ne a zube kala-kala, ga shuke-shuke iri-iri game da yawan tsuntsaye kyawawan gaske, sai kuka mai daɗi suke rerawa. Musamman Sarki Fatalu ya ƙirƙiri wannan guri domin a dinga shaƙatawa. Kai su Raziyan suka wuce kan wasu kujeru suka zazzauna, sannan suka ɗan ci 'ya'yan itatuwa sai da suka ƙoshi. Barde Raziyan ya dubi jaruma Badi'atul Hushairat ya ce, "Ya ke ma'abociyar kyawu da ƙwarjini, fara bani labarin ki da Ziyan, wanda kika ce yana matuƙar kama da ni kamar an tsaga kara." Idanun jaruma Badi'atul Hushairat suka ciko da ƙwalla, ta dubi Raziyan ta ce, "Ya kai Raziyan, ina son ka saurare ni da kyau domin ka ji tarihin rayuwata da ta Ziyan, kuma wannan tarihi ya shafe ka, saboda ka bani hankalinka domin mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu kai ga nasara." Sadauki Raziyan ya tattara hankalinsa gaba ɗaya domin sauraron jaruma Badi'atul Hushairat kuma ya ji yadda labarin ya shafe shi. Jaruma Badi'atul Hushairat ta gyara zama sannan ta soma bai wa Sadauki Raziyan labari kamar haka. Kimanin shekaru 11 suka shuɗe a birnin Rum, kyakkyawan saurayi ne mai matuƙar cika da kamala ke ta faman tafiya a cikin wata zabgegiyar kasuwa ta birnin Rum.
Kallo ɗaya za ka yi wa saurayin ka tabbatar da cewa mutumin daji ne, musamman idan ka yi duba da irin suturin da ke sanye a jikinsa, irin na mafarauta ne. Amma sai dai ya ɗaura wata zabgegiyar takobi a cinyarsa ta dama, kuma ya rufe fuskarsa da wani jan ƙyalle. Iya idanuwansa kaɗai ake kallo. Kai tsaye saurayin ya wuce zuwa wani shago inda ake sayar da abinci ya shiga. Da shigarsa cikin gidan abincin sai ya cika tsananin mamaki. Ba komai ba ne ya bashi mamaki illa ganin gaba ɗaya cikin gidan abincin cike yake da wasu irin girda-girdan dakaru zazzaune bisa kujeru, sai cin abinci da shan barasa suke. Kuma gaba ɗayansu sun ɓatar da kamanni ne ta hanyar sanya suturin gida gama gari irin na kowa. Shi dai wannan saurayi ya gane su kasancewarsa mutum mai hikima, amma sai ya basar. Saurayin ya wuce kai tsaye zuwa kan wata kujera ya zauna. Zamansa ke da wuya sai wata tsaleliyar budurwa kyakkyawa ta nufo inda yake zaune. Da zuwanta sai dube shi ta ce, "Barka dai, wanne irin abinci za a kawo maka?" Saurayin ya ce, "Dafaffiyar kaza nake so, nawa ne kuɗinta?" Kyakkyawar budurwar ta yi ta ce, "Kuɗinta dinare 120 ne." Saurayin ya zura hannunsa a cikin jakar guzurinsa ya fiddo ƙullin dinare guda ya miƙa mata ya ce, "Je ki kawo min, ga kuɗinta nan." Budurwar ta karɓi kuɗin sannan ta juya ta nufi inda aka ajiye naman kaji. Shi kuma wannan saurayi sai ya juya ya dinga nazarin girda-girdan samarin nan ɗaya bayan ɗaya har idanunsa suka kai kan wani murtuƙeƙen ƙaton sadauki mai tsananin ƙirar sadaukai. Ko da wannan saurayi ya arba da wannan sadauki sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi, domin ya san mai fuskar a birnin Rum, kuma ba wani ba ne face sarkin yaƙin birnin, Sadauki Zallamu. Yana cikin wannan hali ne kyakkyawar budurwa mai aiki a gidan abincin ta dawo inda yake zaune ɗauke da wata ƙatuwar dunƙulalliyar kaza dafaffiya bisa faranti. Ta zo ta ajiye masa bisa teburin da ke gaban, sannan ita ma ta zauna bisa wata kujera a gefen saurayin. Saurayin ya soma yagan naman kazan nan yana ci ba ji ba gani kamar yunwataccen zaki. Ya yi ta cin naman har sai da ya cika cikinsa tam, amma ko rabin kazar bai cinye ba. Kasancewar ta ƙatuwa ce sosai, ya kuma ɗauki rabin kazar, wato bai cinye ba, ya sanya a cikin jakar guzurinsa. Kyakkyawar budurwar ta soma yi masa magana ƙasa-ƙasa ta ce, "Ya kai wannan saurayi, wane ne kai? Shin ko ka lura cewa kowa a cikin gidan abincin nan kai yake ta kallo, kuma ga shi ka rufe fuskar ka da jan rawani, babu wanda ya ga fuskar ka?" Saurayin ya ɓata rai ya murtuƙe ɓoyayyiyar fuskarsa ya ce, "Sanin ko ni waye bai taso ba, abinci na zo saya ba wai gabatar da kaina ba." Ko da ya zo nan a zancensa sai ya tashi daga kan kujerar da nufin ficewa daga gidan abincin gaba ɗaya. Amma sai ya gaba ɗaya girɗa-girɗan samarin nan sun zaro waɗansu zabga-zabgan takubba a ƙarƙashin teburan da suke zaune sun yi masa ƙawanya. Sai muzurai suke. Shugaban dakarun ya daka wa saurayin tsawa ya ce, "Kai wannan baƙo ma'abocin ɓoyayyiyar fuska, ina mai umartar ka da ka cire wannan jan ƙyalle domin mu yi arba da fuskarka mu tabbatar da cewa kai ba jarumin da muke farauta ba ne." Sa'ad da wannan saurayi ya ji wannan jawabi daga bakin Sadauki Zallamu sai zuciyarsa ta kama tafarfasa, ransa ya ɓaci. Ya dubi Sadauki Zallamu ya ce, "Ba zan buɗe fuskata ba, kuma ina mai umartar ku da ku bani hanya na wuce salin alin, idan kuwa kun ƙi, kaifin takobina da ƙarfin damtsena za su bani hanya." Ko da shugaban dakaru Zallamu ya ji wannan batu sai ya bushe da dariya, nan take gaba ɗayan yaransa ma suka taya shi wannan dariya, suka yi ta dariya kamar mahaukata. Daga can sai Sadauki Zallamu ya tsuke bakinsa ya yi shiru, ai kuwa sai dakarun nasa ma suka yi shiru. Ya nuna saurayin da tsirin takobi ya ce, "Kai da Ziyan, na gane ka, haƙiƙa yau ka shiga hannunmu, sai na kama ka na kai ka gaban Sarki Masdir ya sare kanka." Duk wannan abu da ke faruwa, wannan kyakkyawar budurwa mai gidan abinci tana gefe guda tana ji, kuma ita ma ta ƙagu a kan ta ga fuskar saurayin, amma ko da ta ji an ce sunansa da Ziyan sai ta firgice, domin da Ziyan suna ne sananne a birnin Rum, kuma an fi shekaru 3 ana neman sa. Ko ina a cikin birnin hotunansa ne birjik a mammanne ana neman sa saboda wani laifi da ya yi wa sarkin Rum Masdir. Ko da wannan saurayi ya ci Sadauki Zallamu ya gano shi sai ya cika tsananin mamaki, amma bai tsaya wani ɓata lokaci ba, kawai sai ya zaro wannan zabgegiyar takobi wacce ke ɗaure a cinyarsa ta dama. Ko da sarkin yaƙi Zallamu tare da yaran suka yi arba da wannan takobi sai suka firgice suka ja da baya a tsorace, saboda sun san takobin farin sani. Takobi ce doguwa mai tsawon kamu 2 da faɗin rabin kamu.
An ƙera ta ne da farin zinare mai ƙyalƙyali, sai ɗaukar ido take, tana da tsananin kaifi da tsini tamkar zabira. A jikin farin ƙarfen nata kuma an yi wasu rubutu da baƙar tawada na dalasiman tsafi. Jarumi da zan ya dubi dalasiman tsafin ya soma karanta su. Fara karanta dalasiman ke da wuya, sai jikin jarumi da zan ya soma yin haske kamar rana, idanuwansa kuma suka dinga yin baƙi gaba ɗayansu. Tsawon daƙiƙu 20 sannan ya kammala karanta dalasiman da ke jikin takobin. Ho! Gama karanta dalasiman ke da wuya, jikin jarumi da zan ya juye zuwa haske, idanuwansa kuma suka yi baƙi ƙirin, babu ko ɗigon fari guda. Ai kuwa nan take waɗannan dakaru suka yi kururuwa suka afkawa da Ziyan. Amma kafin su iso inda yake tsaye, tuni ya nuna su da tsinin takobinsa wacce aka yi wa laƙabi daga yawa jini na wuce. Take wani farin haske ya ɓulɓulo daga cikinta ya yi kan dakarun da gudu kamar hayaƙi. Duk badakaren da hasken ta taɓa take yake zama gunki. Dakarun suka firgice suka juya da baya, suka cika wandunansu da iska, suka bar shauran 'yan uwansu wanda ke tsaye kamar gumaka da kuma shugabansu wato Zallamu. Shi dai bai gudu ba, amma gaba ɗaya jikinsa kyarma yake, kamar a ce ƙyat ya sume. Jarumi da zai ƙalƙale dariya ce, kai Zallamu, ka yi kaɗan na fafata faɗa da kai, na fi ƙarfinka kuma na fi ƙarfin sarkinka ma. Ba zan kashe ka ba, amma zan ƙunsa maka abin baƙin cikin da har ka mutu ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Ko da zan zo nan a zancensa, sai ya buso wa Zallamu wani jan haske daga cikin bakinsa. Take jan hasken ya je ya shige hancin Zallamu. Shigewar hasken ke da wuya, sai sadauki Zallamu ya ji wata kasala ta rufe shi kawai, sai ya tafi ƙasa lu kamar tsumma. Jarumi da zan ya ce, daga yau ka zama rago wanda ko buhun hatsi ba zai iya ɗagawa ba. Yana zuwa nan a zancensa ya mayar da takobi cikin kufe, ya dawo ainihin siffarsa, kawai sai ya tunkari inda wannan budurwa mai gidan abinci ke tsaye. Da zuwansa ya dube ta ya ce, ya ke Aziza, shin kina so ki san ko ni waye? Budurwar ta yi shiru kawai saboda tsananin mamakin yadda aka yi san sunanta Aziza, domin a gaba ɗayan birnin Rum da suna Ishmila ake kiranta. Kawai sai ta kiɗa masa kai alamar eh. Jarumi da zan ce, biyo ni mu je fada ta domin ki ji irin zaluncin da aka mun. Kawai sai ya dafa kafaɗar da suka ɓace ɓat tamkar ba su taɓa wanzuwa ba a gurin. Bayan ɓacewar su da Ziyan da tsawon daƙiƙu 70, sai waɗannan dakaru da ke tsaye kamar gumaka suka dawo ainihin siffansu ta mutane. Al'amarin su da Ziyan kuwa bayan ɓacewarsu ba su bayyana a ko'ina ba sai akan wani gabjejen tsibiri a birnin Misra. Daga suke da wuya bisa wannan tsibiri, sai jarumi da zan ya zare takobinsa ya zana wata da'ira kamar ƙofar ɗaki. Zana da'irar ke da wuya, sai wata ƙofa ta bayyana wacce za ta kai mutum zuwa ƙarƙashin ƙasa ta hanyar taka waɗansu matattakalan bene. Ba tare da wata shakka ba da zan ya kunna kai zuwa cikin ƙofar yana mai ya fito budurwar nan. Nan take ta bi shi a baya cikin alamun tsoro-tsoro har suka ƙule zuwa cikin ƙasa. Ai kuwa suna ƙulewan ne ƙofar ta ɓace ɓat. Ko suka shigo sai wannan budurwa ta cika tsananin mamaki sakamakon arba da ta yi da wata koriyar fada. Komai na fadar kore ne, kama da kilishi, kujeru, bangwaye, karagu da kuma fitilun fadar duka koraye ne. A cikin fadar akwai wasu manya-manyan gumakan bil'adama guda tara tsaye cikin shigar yaƙi mai tsananin ƙwarjini da kuma cika fuska. Gumakan surar Samudawa ne da su, domin ɗaya cikinsu zai iya tarwatsa babbar ƙasa. A ɓangaren hagu ne aka girke wata koriyar karaga mai siffar kan zaki. Jarumi da zan ya kama hannun wannan budurwa ya jawo ta zuwa kan karagar da suka zauna, sannan ya tafa hannayensa sau uku game da ambaton sunan Marwasu. Ai kuwa nan take wani farin haske ya faɗo fadar, a hankali hasken ya yi ta rikiɗewa har ya koma siffar wani tsohon farin mutum mai yawan farin gashi. Tsoho Marwasu yana sanye da korayen tufafi daga sama har ƙasa, tsoho ne tukub, gaba ɗaya fatarsa ta tamushe, amma yana da dogon gashi wanda ya zubo har kan kafaɗunsa game da dogon gemu da murɗaɗɗen gashin baki. Tsohon yana riƙe da wata doguwar sanda irin ta matsafa, kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da cewa ya cika tsabibin boka. Nan take zube ƙasa bisa gwiwowinsa ya kwashi gaisuwa a gaban Daziyan. Daziyan ya ce, ya kai Marwasu, zo ka zauna a kan kujerar nan domin ka bani tarihin rayuwata, kuma na samo budurwar da ka ce na nemo domin ka ba mu labarin tare. Tsoho Marwasu ya taso ya zauna kan wata kujera a gefen karagar, ya fuskanci Daziyan da wannan budurwa wacce ta kira kanta da suna Aziza. Shin wani labari tsoho Marwasu zai baiwa Daziyan da Aziza? Shin ina sarki Mazdur? Wani mataki zai ɗauka a kan Daziyan?
Tsawon wani lokaci Jaruma Badi'atul Hushairat za ta ɗauka tana baiwa Raziyan tarihinta? Ina labarin Sarki Zairul da Asdas? Marubucin littafin ya ce mu haɗu a littafi na bakwai domin jin ci gaban wannan labari. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen littafin Hikayoyin Sadaukai, littafi na shida na marubuci Umar Muhammad Sangaru, wanda ni Shuraihu Usman na karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa. Sannan akwai wasu sanarwa da nake so na yi akan wannan littafi na Hikayoyin Sadaukai. Wannan littafi ina in Allah ya yarda daga yau na gama karanto muku shi. Akwai wata babbar jaruma kuma mayaƙiya a fannin karatun littattafai, ita ce za ta ɗauki, za ta ja ragamar, za ta ci gaba da jan ragamar karanta muku wannan littafi. Jaruma mai suna Fatima Aliyu Zakariya, inkiya 'Yar Gata, za ta ci gaba da karanto muku wannan labari da kan littafi na bakwai har zuwa kan littafi na tara. Kai har ma zuwa kan ci gaban shi labarin mai suna Ɗaukar Fansa. To jama'a, sai ku saurare ta nan da ɗan wani lokaci. Amma kafin nan ta fara karanto muku za a ɗan ɗauki lokaci don sai mun gama kammala shi gaba ɗaya, sannan an editing nasu an ajiye, za a dinga saka muku kullum kamar yadda muke sanya muku a da. Fatan za ku fahimce mu. Sannan masu kiranmu suna jin kwana biyu babu labari, mun gode, mun gode. Hakan yana cewa gaskiya kuna bibiyan mu kuma kuna tare da mu. Gaskiya mun gode kuma na ji daɗin hakan. Insha Allahu jaruma mayaƙiya basadaukiya Fatima Aliyu Zakariya za ta ɗau ragamar ci gaba da karanto muku littafin Hikayoyin Sadaukai, littafi na bakwai, na takwas da na tara. Har ma ta ɗora da wani littafin mai suna Tsafi. Na bar ku lafiya.